Mutum zai iya fallasa idan yana magana, shiga abin da ba ruwan shi, shine shishigi da shiga shara ba shanu. An ce a cikin hadisin mutum ya bar abin da babu ruwansa. To amma ko ta fassara da mutane suke ma wannan hadisin ta son zuciya, ya kamata mai ishara zuwa gare ta, shine har abin da ya kamata mutum ya magana, kamar yin tankiya ko wa'azi ko amr bil ma'ruf wa nahy munkar, sai wani ya ce ai shi ba ruwan shi, ai min husni islam mar'i tarku ma la ya'ni. A'a, ba haka yake nufi ba. Abin da yake ma la ya'ni shine shiga cikin rayuwar mutane, tambaya wai wani hali ne yake ciki, ni kwanan nan na ga baya fita, ko an kore shi aiki ne, wani fa sun bata da matar shi, ko na ji labarin an ce ta yi yaji ba, kaga yadda shagon wani ya kare kuwa, anya da lafiya kuwa, ki ai kamfani sun da bashi kaya. To wannan shine ma la ya'nika, babu ruwanka da wannan. Zaka je ka shiga ne kawai dan ka ɗibo kanka zunubi, ka cutar da kanka, kuma idan magana ta koma kunnensa ka cutar da shi, sannan ko da bata koma kunnensa ba mala'iku sun rubuta. To wannan shine rukuni na biyu da ke gyara halin mutum, shine mene? Fita sha'anin abin da babu ruwanka. Ina fata muna ganewa. Rukuni na uku shine a adabul insiyaq ma'a infi'alun nafs. Karka biye ma ranka, kar ka biye ma zuciyarka. Shine wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, la taghdab. Wannan hadisin ka kuma za ga Ibn Rajab ya mushi sharhi mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ta cewa yi min nasiha, yi min wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada kai fushi, domin shi fushi a wato ɗaya ne daga cikin wasuwasi na shedan da yake ma ɗan adam ya tunzura shi. Idan kuma ya tunzura shi, duk abin da zai aikata zai wayi gari ne, kamar Larabawa suke cewa al-ghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadmun. Haka Larabawa suke faɗa a azancin su, cewa shi fushi farkonsa hauka ne, wani nau'i ne na hauka, ƙarshensa kuma nadama ne. Da haka za ga idan mutum ya fushi, hata magana bai iya magana da muryar shi wadda ya saba, sai ya yi shouting, sai ya ɗaga murya. Me ke sa ya ɗaga murya? Saboda ya fita daga reasoning ɗinsa, ƙwaƙwalwarsa yanzu ba ta lissafi daidai. Ko kamar yadda malaman psychology suke cewa akwai wani psychological distance, akwai nisa tsakanin shi da mutane a tunaninsa. Saboda haka zai ga cewa ba za su gane da gaske yake magana ba sai ya yi ihu ɗin nan. Shi za ga yadda mutum ya fushi yake ihu, kuma nan da nan wato system ɗin jikinsa yakan canza, gudanar jininsa a zuciyarsa zuwa gaɓoɓi za su hauhawa. Wani ma yana iya kamuwa da wata damuwa a daidai lokacin, kamar hawan jini, kamar wani attack na wani cuta yana da ita. Duk wannan kaga cutar da kanka ne kafin ka cutar da wanda kake mu'amala da shi. Sannan kuma ƙarshen shi nadama ne. Ba a taɓa samun wanda ya fushi ba, inda mai hankali ne, ya zartar da wani hukunci, face idan ya dawo cikin hayyacinsa sai ya yi nadama wannan hukuncin, sai ya ji cewa abin da ya bai kyauta ba, sai ya ji kunyar abin da ya yi, sai ya ga kuma cewa ya yi asarar mutuncinsa, ko ya yi asarar wani abu da ya mallaka, ko wani abu da yake ganin darajarsa. Akwai wannan ya fushi sai ya ɗauki yaro ma ya jifa da shi, ko ya fasa TV, ko ya jima wani rauni. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dawud, Ahmad ma ya rawaito shi, yake cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis. Idan ɗayan ku ya fushi, in yana tsaye ne to ya samu ya zauna. Fa in dhahaba anhu al-ghadabu, idan ya ji ya huce to alhamdulillah, wa illa in bai huce ba falyatja, ya samu ya kishin gida. Malamai suka ce ma'anar wannan shine dan kai aikata wani aiki. Dan kaga wanda yake kwance da wuya ya iya wani abin da zai zo yana nadamarsa. Ya fi kusa da abin da zai ji nadama in yana zaune, kamar yadda ya fi kusa da shi yana tsaye. Kaga yana tsaye zai iya takawa ɗaya biyu ko ya kai mari ko ya kai naushi, amma yana zaune kaga watakila ba zai kai haka ba ko balantana kuma yana kwance. Sannan a wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda shi ma Bukhari ya fitar da shi a cikin Abdul Muhur, Annabi yake cewa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗayan ku yayi fushi to yayi shiru kai ya magana. Kaga an hana magana, an kuma hana aiki. Shine aka ce ka samu wuri ka zauna kar kai wani aiki, ko kuma daga zaunan ma ka kwanta, kuma aka ce ka kai magana. Saboda in ka bi wannan dokar, Ba za ka zo daga baya kana neman fatawa cewa Allah algafata malam, ni ne na fushi kuma na faɗi kalma wa matata na ce kaza, kuma saki ne kalma, yanzu kuma ya ce to kuma wallahi fushi na yi. Ai ana samun irin wannan da yawa ko? Ina Malam Abraman, su ne alƙalai. Ya kuke hukunci da wannan ne? Ana samu kuma sakin ya saku ko? Idan mutum ya je fushi ya je saki matan shi, ni da aka tambaye cewa nake, a to dama an zo lafiya ai ba a saki ai. Dama shi saki ai sai an samu fitina ake yin shi ko? Saboda haka ai da gaske ne kai saki, in baka amince saki ba ne sai to ku tafi gun su Malam Abraman, su ne alƙalai. Wannan yafi ƙarfin mai fatawa sai dai alƙali. Galibin mutane da suke yin irin wannan sukan dawo su yi nadama. Galibin su da wuya ka ga mutum in dai dama mai hankali ne ya fushi ya yanke wani hukunci, to sai ya dawo daga baya yana nadama, wataƙila kuma ya fuskanci wata jarabawa a ciki. Saboda haka abin da ake so dama kar ka yi magana, ballantana ka faɗa abin da zai zama ɓatanci. Ballantana a wannan zamanin kana magana ma baka san ba ne, baka sani ba, wani ma na rikodin ɗinka, wani na nan wani munafikin yana rikodin. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan abubuwa guda biyu an hana yin su lokacin da mutum ya fushi, magana ko yin wani aiki da za ka yi nadama. Saboda haka an yi mana misali da fushi ne don ya wakilci sauran ɗabi'u, wato ya zama kai mutum ne mai iya controlling ɗin emotions ɗinka, particularly fushi, saboda fushi yana taimakawa wajen yin kurakurai da yawa. Shi yasa yana daga cikin abin da shedan ya fi so a cikin ɗabi'un da zai ziga mutane shi ne ya sa su yi fushi ya su sakin aure. Ya zo a cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da labarin cewa kullum idan gari ya waye, shedan yana raba ma shedanu ma'aikatansa ayyukan da za su yi masa na batar da mutane. Idan suka dawo suka kawo rahoto daga baya, yakan jinjina ma wanda a cikin rahotonsa ya ba da labarin cewa ya shiga gidan ma'aurata wane da wance, ya sa musu wasuwasi, ya fusata su har sun yi cacar baki, sun yi fada, kuma har aure ya rabu. To wannan shedan yana farin ciki da irin wannan mummunan aiki. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu daga cikin tirakun da muka ambata, waɗanda su ne tirakun da suke baiwa mutum kyakkyawar ɗabi'a, rukunnan ɗabi'a mai kyau, shine salamatu sadr. Ya zama ƙirjinka lafiyayye ne, zuciyarka lafiyayya ce, kamar da muka ambaci labarin wancan mutumi abokin Abdullahi dan Amr dan As. Wannan shine abin da mu samu a cikin hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi ne wanda yana cikin Bukhari da Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya zama mai imani har sai ya zama yana so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa na alkhairi. Yadda yake son ya zauna lafiya da iyalansa, haka yake wa saura fata. Duk abin da yake nema na alkhairi a rayuwarsa ko sana'arsa ko aikinsa na gwamnati ko a cikin iyalansa ko a cikin kasuwancinsa, to baya jin baƙin ciki ko damuwa in ya ga wani musulmi ya samu. A cikin wannan, wato wajibi ne ya zama zuciyarsa ta wofanta daga munanan ɗabi'un da ke lalata zuciya, irin hassada da ƙeta da mugunta da rashin kirki wanda ɗan adam yake fama da shi a kodayaushe. Kai ya zama mutum ne mai hassada wanda yake ƙyamar ya ga wani ya samu alkhairi. Kai ya zama mutum ne mai gilli wanda yake da mummunan fata ga yan shi musulmi. Kai ya zama mutum ne wanda yake mai mummunan zato da munanawa musulmi zato. A shi yasa har addu'a aka koya mana mu dinga yi kullum cikin faɗin Allah, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kar ka sanya gillu, wato mummunan tunani game da muminai a cikin zuciyarmu. Ya zama mutum ɗan uwanka ne musulmi, amma ka kafa mai ƙahon zuƙa, ka tsane shi, kana baƙin cikin ka ji ya samu wani alkhairi. Shi mahassadi, kamar da malamai suke cewa, yana jayayya ne da hukuncin Allah. Wato yana ganin wane da Allah ya bashi abu kaza, to Allah bai kyauta ba, Allah bai iya ba, ba haka ya kamata Allah ya ba. Wannan shine mafhumul muwafaqa na aikin mai hassada.
Allah yana raba rahamar shi, kamar da yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Da mutanen Makka suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hassada cewa dan me Allah zai bashi annabta, da su da Yahudawan Madina duk sun shiga cikin wannan mummunar aiki. Shine Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, to wai su za su raba rahama Ubangijinka, rahama a nan wato annabta. Allah ya ce alhalin mu muka rarraba musu rayuwarsu ta duniya, muka yi wasu iyayen gida, wasu yaran gida, wasu attajirai, wasu talakawa, wasu shugabanni, wasu mabiya, wasu masu ƙarfi, wasu marasa shi. Allah ya ce saboda wasu su riƙi wasu a matsayin wato abin da za su dinga musu aiki. Allah ya wasu masu wadata don su buƙaci zuwa ga direba, su buƙaci zuwa ga lebura, su buƙaci zuwa ga mai wanke-wanke da mai wanki da sauransu. Yadda suke da buƙata zuwa ga wannan talakawan, haka talakawan suke da buƙata zuwa gare su. Allah ya ce rahama Ubangijinka ta fi alkhairi fiye da abin da mutane suke tattarawa. So wannan abin da Allah ya bayar, kai kuma sai ka ji a zuciyarka ba ka so Allah ya ba wani. Wani ko labari ya ji an ce wane ya yi kasuwanci ya ci riba, sai ya ji bakin ciki. Wane ya gama makaranta ya samu first class, sai ya ji bakin ciki. Wane ya ƙara aure, wane ya sai gida, sai ya ji bakin ciki. Abin da yake so ya ji an ce ai wane kidnappers sun kama shi, ai wane an ƙwace mishi waya yau a kasuwa, ai wane yayi wata kwangila amma an ƙi biyansa, sai ya dinga jin daɗi a ransa. To wannan yana daga cikin mutane mafiya munin zuciya a cikin musulmi. Allah ka tsare mu. Saboda haka mai ƙoƙari ya zama zuciyarmu ta zama wankakkiya daga waɗannan munanan abubuwa. Waɗannan abubuwa idan ka kalle su sai ka ga cewa kamar yadda malamai suka ambata, su ne abin da ke gyara zuciyar mutum ya zama mutumin kirki. Shi yasa a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa ala inna fil jasadi mudgha, lallai a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat.